Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya akan abin da ya shafi man fetur, wanda a yanzu haka dai gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar don a baya ta rage farashin man fetur ɗin, wanda al'umma suka fara murna tare da dafifi tare da addu'o'i na musamman ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da gwamnatin CNSP. To gwamnatin CNSP ta sassauta farashin man fetur a yanzu haka, kuma wa'adin na shirin karewa satin da za a shiga. Al'amarin dai ya sa kowa dai na tofa albarkacin bakinsa tare da wasu rahotanni da muka tanadar muku. Sai dai muna ɗauke da rahotannin don jin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu dangane da wannan lamari da aka yi na kwana 40. Masu sarshi akan al'amuran yau da kullum sun tattauna akan wannan al'amari. Haka zalika dai daga Najeriya kuma shi ma dai batu ne na man fetur ɗin, wanda ake cikin wani hali a halin yanzu na ƙarin man fetur ɗin tun bayan da Bola Ahmad Tinubu ya karɓi ƙasa, al'amarin ya ƙara taɓarɓarewa. To sai ga shi dai a baya-bayan nan dogayen layukan ababen hawa sun mamaye gidajen man fetur a kafatanin ilahirin Najeriya. A yau ɗin kuma a safiyar ranar Talata ne kuma kamfanin man fetur ɗin na Najeriya NNPCL ya sanar da sabon farashin mai daga naira 600 zuwa daga naira 617 zuwa naira 897, tun bayan da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta sanar da janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. 'Yan Najeriya ke fuskantar sauye-sauyen farashin man fetur wanda kuma ke taɓa sauran sassan rayuwa, wanda har ta je ta jawo dai a yanzu haka a Najeriya ana cikin wani hali na yunwa da fatara da talauci, wanda ta yi sanadiyar zanga-zanga a faɗin Najeriya a kwanakin baya. To wannan al'amari dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a Najeriya. To a jamhuriyar Nijar dai al'umma na kyautata zato akan wannan gwamnati ta CNSP, domin tabbas za a iya dawo da ci gaba da rage farashin man fetur ɗin sakamakon humanity a turance, a hausance kuma jin kai da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani yake da shi ga 'yan ƙasa. Haka zalika dai wasu rahotanni da suke ƙara iske mu a yanzu haka, kamar yadda za ku ji akan batun masu fallasa ɓarnar da gwamnati take yi musamman ma a ƙasashen Afirka, kamar yadda za ku ji wasu rahotanni da suke yamutsa hazo, inda a Najeriya dai a yanzu haka wannan wanda ake kira ɗan jarida Bello daga ƙasar China, ɗan Bello dai na ci gaba da fallasa al'amura da dama akan abin da ya shafi badakalar gwamnati. Kai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannan hankali daki daki dalla dalla domin sauraron bayanai da rahotannin da muka tada da muku akan wannan al'amari na man fetur da ma kuma fallasar ire-iren irin su ɗan Bello. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga dai rahotannin, sai a yi sauraro lafiya.
To idan za a iya tunawa, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar ta sassauta farashin man fetur har na tsawon kwanaki 40 a wani mataki na sassautawa al'ummar ƙasar wahalhalun da suke fuskanta. To sai dai a wannan mako ne wa'adin shirin ke cika da galibin 'yan Nijar ɗin ke son shirin ya kasance na dindindin. Wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, ya duba mana tasirin ragin farashin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A watan Yulin da ya shuɗe ne gwamnatin ta amsa kiraye-kirayen jama'a na sassauta farashin man fetur da na diesel, inda ta cire farashin daga dala 110 ya zuwa dala 101 ga man fetur, yayin da ta cire dala 10 ga na diesel. To sai dai tun a lokacin dama gwamnatin ta bayyana cewar matakin na wucin gadi ne da zai ɗau kwanaki 40 ana yi. To kasancewar a yanzu an cimma wannan wa'adin, to ko za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga muradin da gwamnatin take son ta cimma? Alhaji Usman jagoran wani gidan mai ne, ɗaya daga cikin waɗanda dokar ta shafa, ya ce.
Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tun Da jami'ai ɗaya ake ana kallon kwalta. Mai da aka kawo daga waje ya yi namu arha ƙwarai, amma yanzu alhamdulillah abu ya yi, in ba ƙara rage an kai a bar shi haka nan. Shi man nan da aka kawo shi sauƙi gare shi, shi wannan shi ne ma ya kawo rashin ciniki ga station ne. Lalle wannan mai in dai ka ga ya tsaya man nan ba a kawo shi komi ko farashi na dama an kame da shi ana samun kasuwa.
To sai dai ga al'ummar ƙasar da dama ne ke ganin har yanzu bata canza zane ba, kamar yadda Asuman Menize ke cewa.
Magana gaskiya, wannan raguwa mu dai ba mu gamsu ba dai, dan saboda gaskiya mun ba mu abin da ya canza daga ciki. Har yanzu mu man nan na bisa titi har yanzu shine muke sha, dan saboda babu wani bambanci da shi da na station. Wani lokacin ma sai ka iske shi na bisa titin ma yayo ƙasa bisa ga na station. Ƙara diba a gani wajen harakan man fetur kin nan abin da suke yi dai, muna godiya, Allah saka da alheri, saboda mun san abubuwan da suke nan suna gudana.
An dai sa ran wannan matakin zai taimakawa sosai ga daƙile fasakwabrin shigo da mai daga ƙetare, sai dai kuma a garuruwan da ke kan iyakoki har yanzu jama'a na amfani da man kasuwannin bayan fage, in shi Habib Mai Gushiya, mazauni Birnin Konni.
Babu abin da ya canza ga masu shane ta bayan fage, sun ci gaba da sai da abin kan farashi na 100 ko 100 ba dala 5 har 80, 80 da 10 zana ma kai 100 ba dala 5. Shi ko na gwamnati wanda aka sai su a bisa station 100 ba tamma guda. Yanzu dai muna jira alƙawarin da gwamnati ya yi mu gani ko a yi gaba ko a yi baya.
Ko a kwanakin baya an baza jami'an tsaro a manyan birane domin farautar masu shigo da man daga ƙetare. Sai dai ga Bashir Abba, idan har ana buƙatar hana shigo da man, to hanya mafi a'ala ita ce ƙara rangonta farashin ya zo ƙasa ko kuma daidai da na bayan fage.
Kaga lokacin da aka rage kuɗin mai ya koma daidai na Najeriya ma dala 100 ake shan shi ma na Nijar dala 100. Saboda man ga da ake zuwa a siyo wani fasakauri wani menene babu shi, rage ya zai dan duk in ka samu mai na cikin gida da arha babu ruwanka da zuwa ɗauko mai.
Ga masharanta irin su Abbas Bawa, kana tsohon jami'in gwamnati, matakin ya cimma nasara da ake dako, sai dai kuma ta rage ga gwamnatin ta ƙara ragewa ko kuma ta bar shi a matsayin na dindindin, la'akari da abin da aka lura da shi a yanzu.
Abin ya yi tasiri sosai saboda ko wajen zirga-zirga mutane kowa ya dan samu sauƙi, domin kaga misali idan ka ba da jika 5 za ka samu lita 10, da ko ba ka iya samun su. Na yi imani da su waɗannan mutanen cewar da mulkin soja wannan kenan, wannan rage da sun kai takan iya ta zamo ta dindindin kuma.
Ko da yake da dama ne daga cikin ƙasar ke ganin a yanzu ƙasar ta ƙara adadin man fetur ɗin da take haƙowa kowace safiya daga ganga 20,000 ya zuwa ganga 100,000, don haka akwai buƙatar sake sassauta farashin fiye da wanda aka yi a can baya.
To madalla. Masu fallasa bayanan almundahana da satar dukiyar gwamnati a ƙasashen azana ga rayukansu. Masu wani aiki da suka haɗar da wato 'yan jarida da 'yan fafutuka sun nuna takaicin yadda ake musu kisan ɗauki ɗaiɗai duk da dokokin da suka buƙaci a samar musu da kariya a ƙasashen su. Zaharuddin Umar Dutsen Kura ya yi mana nazari kan wannan matsala, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A kusan galibin ƙasashen Afirka ne dai masu fallasa almandahanar ke fuskantar barazana. Kisan gillar da aka yi wa ɗan jarida mai binciken kwakwaf a ƙasar Ghana Ahmed Suale na cikin manyan misalan lahanin da ake zargin masu iko na yi wa mutanen da ke ƙoƙarin fallasa ɓarnar da ake zargin su da aikatawa. A shekara ta 2019 ne dai aka bindige ɗan jarida Suale bayan da rahotonsa ya bakantawa ɗan majalisa Kennedy Agyapong rai a badakalar da aka tafka a hukumar ƙwallon ƙafar Ghana. Ɗan jarida Manasseh Azure Awuni, wanda binciken kwakwaf ɗin da ya yi a Ghana ya tilasta masa yin hijira zuwa Afirka ta Kudu a 2020, yanzu ya dawo Ghana, amma ya ce baya iya yawo ba tare da jami'an tsaro ba. Ya shaidawa DW girman barazanar da yake fuskanta.
All of these also resulted in serious mental health challenges.
Ya ce abubuwan da ake mana na haddasa mana ciwon damuwa na ƙwaƙwalwa.
So that tells you how dangerous it is to operate in an environment that you can be threatened, you can be killed, and nobody started to loses sleep killing.
Hakan yana nuna hatsarin da ke tattare da aiki a mahallin da ake maka barazana. Za a iya kashe ka, daga ƙarshe babu wanda zai gaza yin bacci saboda an yi maka lahani.
The motive of the whistleblower is inconsequential if the issues they are reporting are of serious national interest.
Amma mu a wurinmu fallasa bayanan nan, idan har abin da muke aiki a kansa ya shafi ci gaban ƙasa, to babu yadda za a yi mu ɗaga ƙafa. Ba a ƙasar Ghana kaɗai irin hakan ke faruwa ba, amma abin da yake da ɗaura kai a Ghana shine ƙasar na da dokokin da suka samar wa masu fallasa barna da dukiyar al'umma kariya. A yayin da gaba ɗaya ƙasashen Afirka banda ƙasar Eritrea suke cikin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta fallasa masu cin hanci da karɓar rashawa, ƙasashe 10 da suka haɗa da Cape Verde, Djibouti, Congo, Morocco, Mauritania, Somalia, Sudan ta Kudu da kuma Eswatini sun ƙi rattaba hannu kan yarjejeniyar. A gefe guda kuma mutanen Afirka ta Kudu ba su mance da kisan da aka yi wa Babita Deokaran, Wanda ke cikin manyan shaidun yadda aka tafka almundahana da kuɗin sayo kayan yaƙi da corona a 2021 ba. Wannan lamari ya sanya Elijah Kandi Rocktalk, babban jami'i a hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Kenya, buƙatar da gaggawa a samar da kariya ga mutanen da ke son ɗaga murya da ma bankaɗo waɗanda ke kwasar dukiyar al'umma.
Is in our own interest as Africans, as government, as organizations, to encourage whistleblowers to speak up so as to avert any harm, prevent damage, or to improve the public service and to strengthen our organizational or public accountability.
Ya ce aikinmu ne a matsayinmu na 'yan Afirka ko kuma gwamnati ko ƙungiyoyi mu ƙarfafi gwiwar waɗanda ke fallasa ɓarna, mu kuma ɗauki matakin kare su daga duk wani mugun abu idan har da gaske muke muna son a inganta aikin gwamnati da tabbatar da gaskiya. Barazanar da ake yi wa masu binciken kwakwaf ɗin da har yanzu bata cika tsorata su ba, inda a baya-bayan nan aka samu wani ɗan jarida da ake wa lakabi da Ɗan Bello da shi ma ya fara bankaɗo zarge-zarge na cin hanci da almundahana a arewacin Najeriya. Shin me yasa suke ci gaba da bayyana a kusan kowace ƙasa ta Afirka? Duk da hatsarin da ke tattare da bankaɗe-bankaɗen da suke yi a gwamnati, ɗan jarida a wuni na ƙasar Ghana ya yi ƙarin bayani inda ya ce yana ganin hakan a matsayin gudunmawar da zai iya bayarwa ga haɓaka salon mulkin demokaradiyya a ƙasarsa Ghana da samar da ci gaban ƙasa. A yanzu dai masana na cewa kallo ya koma kan 'yan majalisun ƙasashen Afirka da su yi dokoki a inda babu su, tare da tabbatar da aiwatar da dokokin a ƙasashen da ke da su a rubuce cikin takarda, da zummar samar da kariya ga mutanen da suka zaɓi tsage gaskiya ko mai ɗacinta.
To wannan kenan. Mai sauraro, iyakacin abin da muka tanadar muku a cikin wannan dare na ranar Talata akan al'amarin da ya shafi jamhuriyar Nijar da Najeriya, wanda akan abin da ya shafi man fetur da kuma badakala da gwamnatoci ke yi, wanda aka sami cikakken ɗan jarida Ɗan Bello ke fallasawa yanzu haka, wanda shi yake ta tashi akan fito da al'amuran da suka shafi badakalar gwamnati. Haka zalika a ƙasar Ghana ma ji wannan al'amari da yake faruwa, inda wannan al'amari dai zami mamaki ko kuma mu ce ba abun mamaki ba ne a ƙasashen Afirka, domin al'amura ne na an haɗu da 'yan mulkin kama karya, 'yan mulkin demokuraɗiyya, azzalumai masu son ci gaban iyakansu ba tare da ci gaban al'umma ba. Sun fi son ci gaban ajihunansu da bankunansu da iyalansu ba tare da son ci gaban dukkan wani talaka ba. Haka zalika dai a jamhuriyar Nijar kun ji kiraye-kirayen da al'umma suka fara yi ga gwamnatin CNSP akan wa'adin da ya zo ƙarshe na batun rage man fetur, wanda muna kyauta zato ga wannan gwamnati tare da kira ga wannan gwamnati ta CNSP mai albarka akan a ci gaba da ƙara sassautawa al'umma wannan man fetur ɗin kamar yadda aka ɗau ƙudiri kuma aka aiwatar a yanzu haka, domin kwalliya na gab da biyan kuɗin sabulu. Al'umma na farin ciki tare da addu'o'i akan wannan al'amari. To muna roƙo Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani da ya duba wannan al'amari na wa'adin da ya zo ƙarshe, da ya ƙara sabunta shi ta yadda al'ummar jamhuriyar Nijar za su wadata, za kuma su samu man fetur cikin sauƙi da walwala. Kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kuma gwamnatin Najeriya akan wannan batu, muna kira a gare su da su gaggauta duba wannan al'amari na malam talaka, domin wannan al'amari ya wuce duk inda ake tunani. Ana siyan man fetur kafin zuwan Bola Ahmed Tinubu ₦200, amma a yanzu haka abin ya tafi 1000, wanda wasu gidajen man fetur ɗin sun fara sai da shi 1000 har da 200. Wannan al'amari yana haifar da damuwa da yunwa da fatara da talauci a Najeriya. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka akan wannan shugabanci na Najeriya, kai mana maganin dukkan azzaluman da suke ciki, ka kawo mana ƙarshen su. Idan kuma masu shiryuwa ne, Allah ka shirye da su. Jagora kuma uban tafiya Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani a jamhuriyar Nijar, kamar yadda yake ƙoƙari yake yunƙuri, to Allah ka ƙara dafa masa akan wannan ƙoƙari nasa. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.